Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan littafi mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Bayan wata ɗaya, yau satin Zina 2 da fara ɗaukar lecture a Polytechnic, zuciyarta fari ƙal take ji, cike da kwanciyar hankali take karatunta, da yake tana son abin da ya kai ta makaranta shi take yi, ba ruwanta da shirme. Department ɗinsu ɗaya da Anisa da Munai. Tafiya take a hankali ganin hadari ya haɗu. Ɗalibai sai rububin samun mota suke. Gefe kawai ta ja ta tsaya, da alama ana wuyar mota. Fakin ya yi ya fito, cike da girmamawa ta gaida shi. Kallonta yake ido cikin ido ya ce, "Ƙanwata, ya ban ganki da ƙawayen naki ba?" "Ai ba ajinmu ɗaya ba." "Ok, zo mu je na rage miki hanya." Murmushi ta yi, "Ya Ma'aruf, ai yanzu ma zan samu mota." "Ke ban son shirme, shigo kawai." Ba musu ta shiga gaban mota ya ja. Hamdala ta ganin ruwa ya fara sauka. Juyowa ya kalle ta. "Kin ga saƙona gurin ƙawarki ko?" Murmushi ta yi, "Na gani. Amma ai ba amsa ko?" Shiru ta bata ce ƙala ba. Har suka je unguwarsu ya sauke ta, da alƙawarin zai shigo da magariba. Jikinta a sanyaye ta shiga gida. Tana ganin girman Yaya Ma'aruf, sam ba za ta iya cewa ya ƙyale ta ba. Bayan ta ci abinci wajen ƙarfe 4:30 suna hira da Mom, Zee ta kalle ta. "Mom, yayan Munai ya Ma'aruf wai zai zo anjima." Washe baki Mom ta yi, "Haba dai, wanne daga ciki, ba dai wanda ya yi aure shekara 3 da suka wuce ba?" Mom, shi ne. "Masha Allah Zee, Allah ya sanya alheri. Wani haɗin ga Allah baiwa ne." Turo baki Zee ta yi gaba, "Kai Mom, ni fa ban ce ina so ba." Haɗa rai Mom ta yi, "To in ban da abinki, kullum samari suna zuwa kina korarsu. In ma tsoro kike ji, ai kin san Ma'aruf da gidansu tun da yayan ƙawarki ne. Kuma ya kamata ki fidda Haidar daga ranki." Bata ce komi ba sai jikinta da yi la'asar. Alal haƙiƙa Haidar shi ne take so, amma ba yanda ta iya, tunda maminsa ta haramta zamansu. Share hawaye ta yi ta ɗauko wani ƙaramin hotonsa ta kafa ma ido. Ya yi matuƙar kyau yana tsaye jikin motarsa. Ƙirjinta ta sa hoton tana kukan zuci. Wajen ƙarfe 8 na dare, Ma'aruf ya zo. Da ƙyar ta fita suka gaisa, yana jingine jikin motarsa ya kafa hula. Alal haƙiƙa ta san Haidar ba zai nuna wa Ma'aruf komi ba, sai dai da alama zai girme wa Haidar, amma kowa da irin yanayinsa. Sai kuma aka ce soyayya gaman jini. Magana yayi ta ɗago manyan idanuwanta ta yi murmushi yayin da wushiryarta ta fito. Zinatu, duk wani abu da zan ce kin riga kin sani. Kin san dai ina da aure da yara biyu. Na yi jimamin mutuwar aurenki duk da kina yarinya ƙarama. Amma na tsaya na yi tunani, sai na komai muƙaddari ne daga Allah. Duk da a baya kan ki aure na ɗan ji ina son ki, to ganin za ki aure ya sa na haƙura. Amma yanzu tun daga abin da Allah ya tsara, to na kawo ƙoƙon barana. Allah ya sa na samu karɓuwa. Bugawar ƙirjinta ne ya tsananta, ta ɗago fuskarta ta kalle shi, "To Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Masha Allah Zinatu, insha Allahu za ki alfahari da ni." Nan suka yi ta dai hira, wanda rabin hankalinta baya wajen. Mami da ke tsaye kan Hajara sai murƙususu take, da alama cikinta ke ciwo, ga aman da take kwararawa. Mami ta kira wayar Haidar, nan ta gaya mai, ba a yi mintuna ba ya zo. Direct asibiti suka je aka tabbatar da shigar cikin Hajara. Murna gun Mami ba kama hannun yaro, haka shi ma Haidar, duk da ba son ta yake ba amma ya ji daɗi. Hajara harara kawai take doka musu. Bayan sun koma gida ta sha magani ta yi bacci. Wayarta ce ta yi ƙara ta ɗaga, ganin sunan Sumi ya sa ta washe baki. "Hajara, ina ta kira shiru." "Ke ni ban da lafiya. Ga haushi ya ishe ni, wai ciki gare ni. Ni da ko gama amarci ban yi ba. Ai da sake." Mami sai wani washe baki take. Sumi ta ce, "To ke meye?" "Ke ni fa ban so." Sumi ta yi dariya. "Amma ni da za ki bi tawa da kin haƙura, kin ga kin samu dama sai yanda kike so za a yi. Tun da mami na so."
Nan dai ta shawo kanta ta haƙura. Haka suka gama surutunsu suka kashe. Samun cikin Hajara ya sa ta tsiri iskanci kala-kala. Haka za ta je ta tsaya kan Mami ta ce ga abin da take so, dole kuma ta yi. Yau ma da ta zauna kan kujera a ɗakin Mami ta ce ba abin da take so in ba alala ba. Haka Mami bayan da ta iya ta tashi take yi. Gamawarta ke da wuya ana kawo shi Hajara ta fara amai. Bayan ta wanko bakinta ta zo ta zauna, Mami ba na cin alalen nan fa. A gajiye ta ce, Hajara ban son tsirfa. Ke kullum baki da aiki sai kwaɗayi, wallahi dan dai kina da ciki ne isa ta ga ina miki abubuwa. Haɗa rai ta yi ta tashi ta fita ɓangarenta. Bayan awa ɗaya, rake take sha duk wajen ya ɓaci ga su ɓawon mangwaro ko ina datti daga ita sai ɗaurin ƙirji. Mami ta shiga da kwano, gashi wainar fulawa ce. Kallon wajen ta yi. Yanzu Hajara ɗan shigowar da kika yi shine kika yi kace-kace da guri? Hajara ta ce, Mami to meye ai na ga gidana ne. Mami yanzu fitsara Hajara har tsoro take bata. Jan numfashi ta yi. Sam Hajara ban san inda kika koyo fitsara ba. Ina magana amma ni kike gaya wa haka ko? Ko ba komai ai ni mahaifiyar mijinki ce kuma yayan mahaifiyarki. Na haifar miki ɗan da kike farin ciki da shi, dole ki mini abin da kika ga dama. Hajara ta haɗa rai, to mami ai sai ki maida shi cikinki, tunda kishi kike da ni. Tsaki ta ja ta yi kicin. Kuka mami ta fasa ta ɗora hannu a ka. Daidai lokacin Haidar ya shigo ganin mami na kuka, Hajara na jijjiga ya sa ya wanke ta da mari. Ihu ta saka duk ta cika gidan. Mami ta ce, kai Haidar wa ya gaya maka ana dukan mai ciki? Haba mami, idan ita bata san kimar ki ba ai ni na sani. Kawai dama wasu matan na fakewa da ciki suna rashin mutunci. To wallahi ki gane bana haɗa mahaifiyata da kowa. A fusace ya yi ɗaki. Mami ma ta taɓa ɓangarenta tana mai da na sanin haɗa auren nan. Sai yanzu take tuna alherin zai. Ganin haka ya sa Hajar ta kurma ihu. Ta je sai buga ƙofar ɗakin Haidar take. Gajiya ta yi ta je ta yi wanka ta ɗau jaka ta fice. Jin shiru ya sa Haidar ya fito daga ɗaki. Ganin yadda ɗakin yake kamar na mahaukata, bayan da zai yi ya hau share gurin, ya karkaɗe ya goge. Zama yayi yana tunanin inda Hajara ta tafi. Wanka yayi ya sa jeans da t-shirt ya yi fiyau da shi, ya ƙara haske, amma kana ganinsa ka san yana da damuwa. Tunani yake yana yaronsa da shi matsala ta sha mai kai. Direct gidan su Kebi ya tafi. Yawan nacin Ma'aruf da salon soyayyarsa ya sa Zee ta aminta da shi. Amma ko rabin-rabin son da take wa Haidar ba ta mai. Yau ma kamar kullum ya zo, tana zaune a barandar ƙofar gidansu da makeken hijab ɗinta. Da alama sanyi-sanyi take ji ganin yanayin garin an fara sanyi. Hira suke suna murmushi. Leda ya miƙa mata ta ɗago ta kalle shi. A'a, ka bar shi. Haɗa rai ya yi. Tun da na fara neman aurenki ba ki taɓa karɓar abin hannuna ba. Haba my wife. Dariya ta yi ta karɓa suka yi sallama ta shige gida. Wani murmushi ya saki tare da shafo gemunsa ya faɗa mota ya tafi. Mom da ke ƙirga kuɗin sana'arta ta kalli Zee da ke ɗaga wani Swiss ta ce, Zee, yaushe za ki je wa Gwaggo ta Birji hutu? Dariya Zee ta sa, kai Mom, so kike Tsalha ya dawo? Mom ta ce, ai lokuta da dama ina tuna wautarsa wallahi. Haka suka yi ta hira. Nan ta miƙa kayan da Ma'aruf ya bata. Mom ta ce, wannan da gaske yake. Zee ta ce, ni fa Mom wallahi ba na son na ƙara aure. Mom ta ce, aure ko ya zama wajibi, idan mun aje ki kallon ki za mu rinƙa yi? Ai aure da kike gani shine jin daɗi, farin ciki da mutuncin ƴa mace. Zee ta ce, amma Mom ni kin ga fa abin da su mamin Haidar suka yi mini, ai dole na ji tsoro. Ke ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, shi kowane ɗan adam da tasa jarabawar, Allah dai ya yi zaɓi na gari. Gidan Haidar. Hajara ba ta dawo ba sai ƙarfe 9 na dare. Ta shigo Allah ya so ta Haidar bai dawo ba. Haka ta shige kicin ta ɗora indomi guda uku ta ci ta yi nak, ta kwanta akan kujera ta sa waƙa tana bi. Ƙarfe 9:30 Haidar ya shigo yana waya. Bai kula da ita ba sai jin kiɗa da ya yi. Ya juya ya ganta, haɗa rai yayi ya ce, Hajara daga ina kike? Wa ma ya baki izinin fita? Wani banzan kallo ta yi mai. Malam ni na bawa kaina, ko ka manta ne?
Kai ko kunya baka ji ba, za ka zo ka nemi inda nake, kai da baka damu da ni ba, to ka saurara min ka ji. Kamo ta yayi ya matse bakin. Ƙara ta saka, ni ka sake ni. Gam ya riƙe bakin. Ki sani, ko baki aure ni ba, ni mai iya hukunta ki ne. Kar ki ɗauka wai na damu da ke ne, a'a, kawai ɗan cikinki nake tausayawa. Saboda na san ke baki da hankali, baki san ciwon kanki ba. Kuma duk ran da kika kuma fita, wallahi sai kin gane baki da wayo. Sakinta yayi ya shige ɗaki. Ƙara ta saki ta wangame baki. Eh na ji, ko ma me za ka ce, wallahi duk ran da na yi niyya sai na fita. Kuma wallahi ka sa tsiya kai da tsohuwarka duk sai na ɓarar da cikin in ga ta tsiya. Jin alamar zai fito ya sa ta faɗa ɗaki ta banko ƙofa. Bayan wata ɗaya, ranar Monday da safe, ƙarfe 8, Hajara ce ta fito saƙale da jaka sai haɗa rai take. Ga cikinta ya ɗan fito. Neman Haidar take bata gansa ba, domin yau za ta fara zuwa awo. Ƙarar buɗe ƙofa ta ji Haidar ne ya fito shi da Mami ya riƙo ta. Zuwa yayi ya buɗe gaban mota zai saka ta. Da gudu Hajara ta zo ta tsaya, wajena ne, ka saka ta a baya. Matsar da ita yayi, ta daƙile ta ɗaga murya, wallahi ba zan matsa ba. Ke wai me yasa baki da natsuwa ne? Haba mahaifiyar tawa? Turo baki ta yi. Haka kawai dan an ga mutum zai fita sai mata ta langwaɓe ta ce ba lafiya? Ai sai ka bari sai ka kai ni sannan ka kai ta daga baya. Mari zai kai mata, Mami ta ce ya bari, za ta koma. Ganin hakan ya sa ya ce sai dai Hajara ta je ta hau a daidaita, shi kam in dai bai kai Mami ba, ita ma kuwa ba zai kai ta ba. Gidan baya Mami ta shiga ta ce Hajara ta shiga gaba. Ba yanda ya iya haka ya ja su suka tafi asibiti. Tana gaba tana hararan Mami. Zuwansu asibiti ya sa suka fito. A fusace Hajara ta fito. Ta yi gaba har da takewa Mami ƙafa. Jinjina kai Mami ta suka bi ta a baya. Da daddare, Mami na kwance kan three-seater sai kuka take. Ganin irin cin kashin da Hajara ta yi mata. Haidar ne ya shigo ganin tana kuka ya ce Mami ba dai ciwon ne ya tashi ba. Share hawaye ta yi, Haidar da shi ne ai da da sauƙi akan cin kashin da Hajara take yi min. Numfashi ta ja, wai daga na ce ta taimaka har roƙonta da Allah ne ganin bana jin daɗi ta daman kunun gyaɗa, haka ta ce ba za ta yi ba. Ta yi min rashin kunya har da cewa wai na sa mata ido, wai ita ba baiwa ba ce. Ba ta bar ni haka ba har sai da ta bangaje ni ta fita. Fushi mai tsanani Haidar ya yi, ya tashi a fusace, nan Mami ta dakatar da shi. Zama ya yi ta ce Haidar a yau ina da na sanin raba ka da salihar matarka Zee. Ba abin da ta yi min na ƙwarzabe ta, gashi ita kuma kullum kyautata min take. Ba ta gajiya. Ba na mantawa akwai ranar da ta yo min kunun gyaɗa. Ni ba ma ni na ce ta yo min ba, ganin ina sha'awarsa ya sa ta yo mini. Haka na watsa mata shi a jiki. Tabbas na san alhakinta ne. Dama Allah baya barin haƙƙin wani. Gashi ina gani Hajara 'yar uwarka ce. A ganina kamar ita ce ta dace da kai. Ashe ba haka abin yake ba. Kuma na san ba ka jin daɗin zama da ita. Kuka ta ci gaba da yi, Haidar ina baka haƙuri. Dole na je gidan su Zinatu na yo bikonta tare da ban haƙuri. Miƙewa ya yi ya kamo hannun Mami. Allah Mami, juyi ya yi. I love you so much Mami. Dariya ta yi, son na cizguna muku kai da Zee a baya. Na sa ka ƙuntata Haidar ka yafan. Hannunta ya kama, Mami kin cancanci komi ni komi kika yi min ban da kamar ki duk duniya. Na ji daɗi da kike son Zee. Ki daina ban haƙuri. Har abada ba zan taɓa biyan ki abin da kika yi min ba tun ina yaro. Zan ci gaba da miki biyayya in dai abin bai saɓa wa shari'a ba, ko da kuwa ba na so. Hawaye ta share, Allah yi maka albarka Haidar. Amin ya ce. Gyara zama ya yi. Mami ina ga Husu kawai ta dawo nan Jigawa, saboda ba na son rashinta a kusa da ke. Sai a yi mata transfer ta dawo nan. Mami ta ce a'a ƙyale ta na ga ta fi son can ɗin. Kawai sai dai ta koma zuwa duk weekend. Tun da ba wani nisa muke da shi ba Kano da Jigawa. Ok Mami, yanda kike so haka za a yi. Burum Hajara ta shigo riƙe da ciki. Haidar ya buga mata harara. Nan ta ce cikinta na ciwo, ya ba ta kuɗi za ta asibiti.
Banza ya yi da ita sai da Mami ta saka baki. Gyara tsayuwa ta yi, dama nan ka yo ina ta neman ka? Ko kallo bata ishe shi ba. Ya ɗauko 5,000 ya miƙa mata, a raine ta amsa. Yanzu 5,000 me za ta yi min kuwa? Ko kallonta bai ba sai ma haushinta da yake ji ganin irin abin da ta yi wa Mami. Gashi Mami ta hana shi ya ɗauki mataki. Ƙaramin tsaki yayi ya fita. Tuwon semovita ta gani a gefe ya ji man shanu. Nan ta ɗauke ta fara ci. Mom ta ce, to fitsararriya nawa ne. Mami sai dai haƙuri, dan ɗan da kuka ƙwallafa wa rai yana buƙata. Fita ta yi, Mami ta tafa hannu, o ni na janyo ma ɗana jangwam. Dama ciwon ƙarya ne, gashi ko kunya ba ta ji. Nan ta jinjina kai ta tashi, ta ji ƙafar tata ta yi nauyi, ta tafi bedroom. To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Sai idan Allah ya kai mu gobe za ku ji ni ɗauke da ci gaban labari.